DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke habarto muku, wato yake kawo muku 'yan siyasa da kuma ba su dama domin su bayyana ra'ayoyinsu da kuma sayan lokaci su tallata manufofinsu da kuma bayyana dai abin da yake damun su, wala Allah ko kalubalantan wata jam'iyya ko kuma dai jam'iyya mai mulki da dai makamantansu. Yau ma kamar kullum, kamar da ku sani, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin yayi samu ne wato matashin dan siyasa wanda yake tasowa a halin yanzu, wanda kuma ya yi gwagwarmaya, ya ma taɓa riƙe shugaban majalisar wato matasa na ƙasa gabaki ɗaya. To da dai waɗannan ababe za mu duba matasa a siyasar shekara ta 2023 da irin yadda ake tafiya da su, ake damawa da su, da irin gudunmawar da ake ba su, da kuma irin yadda jam'iyyun suka ɗauke su. Shin suna tafiya da su, suna ba su dukkanin abin da suka nema, suna taka rawar gani, wani menene hasashen su da dai makamantansu? Yau waɗannan ababe su ne za mu tattauna idan Allah ya kai mu. Yanzu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ranar sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin zuwa hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa ina tare da matashin dan siyasa, dan gwagwarmaya, kuma wanda yake tasowa, wato Honorable wato a Mubarak Mijin Yawa. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai, Malam Abdul Fatah, na godiya.
To alhamdulillah. A yau za mu yi dubi ne dangane da siyasar matasa da irin rawar da suke takawa a Najeriya da wasu ababe, musamman ma siyasar yankin da ka fito da kuma irin hasashenka na wato wanda kake ganin cewar kana ganin za a iya kai ga nasara. Bari mu fara da ya kake kallon yadda yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 yake kasancewa, watakila kana daga cikin waɗanda kuke a wani ɓangare wata jam'iyya.
To, Malam Abdul Fatah, kamar yadda ka yi tambaya kan yanayin yadda yaƙin neman zaɓe yake kasancewa. Idan ka duba jam'iyyun da suke kan gaba a wannan
zaɓen
zaɓe da muka tunkara, za ga cewa jam'iyyu ne guda huɗu. Akwai PDP, akwai APC jam'iyya mai ci, akwai
Labour Party, ga kuma NNPP.
akwai kuma NNPP masu kayan marmari kenan. Idan kai duba da 'yan takarkarin, za ga cewa kusan kowane ɗan takara yana wakiltan wani yanki ne. To wannan me yake gaya maka? Wannan yana tabbatar maka da cewa siyasar 2023 siyasa ce wanda za ta turo wakilai kuma za a kara ne tsakanin bangarori. Wannan ko an yadda ko ba a yadda ba, haka nan yake. Idan ka duba mutanen North East, suna ganin cewa su fa wannan karo sun kawo Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP.
Suna ganin lokacin su ne.
kuma suna ganin cewa lokacin su ne, ganin cewa tun da aka kafa a demokradiyya a Najeriya, dan wannan yankin bai taɓa yin shugaban ƙasa ba, sai dai mataimakin shugaban ƙasa kamar yadda shi Alhaji Atiku Abubakar ya yi.
Kwarai da gaske.
Kaga 'yan North East suna jin wannan kaman kayan su ne, ya kamata a ba su wannan lokacin su ne. Idan ka duba ɓangaren Arewa maso gabashi kenan.
arewa maso yammaci.
In ka duba ɓangaren arewa maso yammaci, North West kenan, za ka ga cewa akwai wata guguwa ce wanda take tahowa ita ma. Kamar yadda muka sani, ko mu ko mun so, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso jajirtaccen dan siyasa ne kuma sananne ne a ƙasar nan, kuma daidai gwargwado Ganin cewa ya yi gwamna a jiharsa ta Kano, ya sanu, ya yi amfani da wannan dama, ya taɓa yin minista, ya sanu. To shi ma yana nan ya laɓe yana jira ya ga cewa ya wawure ƙuri'un wannan yanki nasa na arewa maso yamma, wanda kuma hakan abu ne mai matuƙar wahala. A gaba ina da dalilai da zan faɗa. Idan ka duba ɓangaren yamma, kudu maso Maso yamma, za ka ga cewa su ma suna da ɗan takararsu wanda shi ma yana cewa har ma ya yi ikirarin cewa lokaci na ne, Emi Lokan, lokacin shi ne, cewa wannan lokacin ganin yadda ya hidimta wa shugaban Muhammadu Buhari lokacin neman zaɓe 2015, yana ganin cewa yanzu lokacin shi ne shi ma a bashi dama ya yi shugabancin ƙasa.
Kudu maso yamma.
Idan ka duba ɓangaren Maso gabas, South East kenan, za ka ga cewa Inyamurai su ma suna ganin ai wannan lokacin su ne.
Kudu maso gabar.
Su ma suna da yaƙinin cewa ya kamata a ce an ba su dama, ganin cewa ba su taɓa yi ba. Ba su taɓa shugaban ƙasa ba su, ko mataimakin shugaban ƙasa ma ba su taɓa yi ba. To suna ganin cewa su ma lokacin su ne. Ɗan takararsu ya harzuƙo kuma yana ta neman jama'a a daidai inda yake zuwa neman al'umma. To wannan kaga ya nuna maka cewa siyasar 2023 siyasa ce wanda za a yi ta ta ɓangaranci. Ko mun ki ko mun so, sai an yi siyasa ta ɓangaranci, saboda kowa da yanayin fahimtarsa, sannan ilimi da kuma wayewan kan al'ummar mu bai kai yanda har za a ce za su yi siyasa based on waye fi cancanta, waye ya fi dacewa ba. Duk inda ka kai ga fahimtar da mutane hakan, dole sun saka wannan bangarancin a cikin zuciyarsu, wanda kuma shi yake shine ɗaya daga cikin koma bayan ci gaban mu a siyasa. To in aka dawo kan maganan 'yan takarkarin kansu
gaba ɗayansu su huɗu.
A matsayina na wanda ya fito daga jam'iyyar PDP kuma mai alfahari da hakan, ina ganin cewa idan aka ɗora waɗannan 'yan takarkari ga baki ɗayansu a faifai, za a ga cewa babu wanda ya kai ɗan takararmu na jam'iyyar PDP nauyi.
Shi Atiku.
Shi Alhaji Atiku Abubakar.
Nauyi a jiki ko a sikeli?
Nauyi a sikelin iya kwarewa a siyasa da kuma kwarewa a harkar shugabanci. Ganin cewa shugabancin ƙasar nan ba abu ne na a gwada sabo ko kuma a ba wani wanda yake ganin cewa shi ma zai taka rawar shi ba. Muna ganin cewa ƙasar nan ba abun wasa ba ne da har za a iya miƙa ta a hannun mutum a ce ka gwada. Mun wuce wannan level din. Mu a fahimtar mu cewa duk wanda ya zo shugabancin ƙasar ne zama cewa yana da fahimtar yanayin tafiyar da al'amuran ƙasar kafin ma a ce ya kawo wannan matakin. Duba ga cewa shi ya yi mataimakin shugaban ƙasa tare da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, muna ganin cewa in Allah ya ba shi dama zai ɗauko wannan fahimtar tasa a matsayin shi na wanda ya yi mataimakin shugaban ƙasa, ya zo ya ɗora daga kan inda zai tashi. Kuma kowa ya sani cewa ƙwararre ne a harkar tattalin arziki, wanda shi ne ya jagoranci kwamitin tattalin arziki lokacin shugabancinsu. Sannan kuma kowa ya sani cewa jajirtacce ne kuma mai aminci ne, mai amana ne. Sau da yawa zaka ji mutane suna cewa ai ya saci kuɗi, ya sai da kaza, ya sai da kaza. Har yau ɗin nan babu wanda ya kawo shaida a kotu cewa Alhaji Atiku Abubakar ya taɓa almubazaranci da arzikin ƙasa, ko kuma an gurfa da shi gaban kotu, kotu ta tabbatar da cewa ya ha'inci ƙasar nan. To mu muna ganin cewa wannan kawai mutane da suke faɗan ra'ayinsu, wanda kuma ya halatta a siyasa. Dama duk wanda ya fito siyasa ya zai tsammanci irin waɗannan.
Amma honorable, da ka taɓo waɗannan ɓangarori, ba ganin cewar waɗannan 'yan takarari, wato sauran 'yan takara ɗin nan, kama daga Atiku, Tinubu da kuma shi Tinubu da wato Kwankwaso da kuma Peter Obi, idan aka haɗa su da shi wato ɗan takarar naka Alhaji Atiku Abubakar, ba ganin cewar a ta fuskan gogewa, ta fuskan siyasa, kana ganin cewar waɗannan mutane ɗin sun sha gabansa, musamman ma shi Tinubu da Kwankwaso ɗin, lura da irin wato gudumawar da ya jima yana bayarwa da kuma gogewarsu a siyasa, da sun yi gwamna shekara 8? Inji irin Rabiu kuwa Kwankwaso ya faɗa a kafafen watsa labarai, ya ce duk cikin 'yan takarar nan ba wanda ya kai shi gogewa a siyasa da kuma ilimi. Anya kana ganin cewar honorable, idan aka haɗa shi da Atiku Abubakar, ba ka ganin cewar ya kamata a mara ma shi Kwankwason baya?
To ni ina gani zan fara baka misali da shi kansa Injiniya Kwankwaso, yadda ya fito da kuma inda ya fito da kuma irin siyasar da ake bugawa inda ya fito. In ba mu manta ba, shekarar 2011 da 15, lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai bar shugabanci a jihar Kano a matsayin shi na gwamna a wancan lokaci, da ya tashi ba da abin ragamar mulki, sai ya ɗauka takarar ya ba wa mataimakin shi. Wannan me yake gaya maka? Wannan yana nuna maka cewa ya yi aminta cewa wanda ya yi aiki da shi a matsayin mataimaki Ya iya kuma zai iya ci gaba abunan zai ɗora inda ya tsaya.
Zai ɗaura inda
Kuma yana ganin cewa fahimtarsa da gwamnatin ya kai inda za a iya bashi wannan shugabancin. Idan muka duba shi ma da ya gama nashi shekara 8 ɗin, a daidai wannan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki shugaban, ya ɗauki ticket ya baiwa mataimakin shi, wato Gawuna kenan. To in ka duba za ga cewa shi kam ba a ma maganar cewa ya fi cancanta, tunda ya san inda in aka taba za a samu ci gaba. Idan muka dawo ɓangaren Alhaji Atiku Abubakar, ya yi mataimakin shugaba.
Honorable, ban gane me kake nufi da ba da waɗannan misalai a jihar Kano, da ba da wato yadda Kwankwaso ya bawa shi wato Ganduje mulki, shi ma Ganduje yanzu gashi. Me kake son faɗa wa al'umma a wajen a daidai wannan gaba?
Abun da nake nufi a nan shine, in muka duba za mu ga cewa sun yi ne, kuma matakin da suka yi din sun yi mataki ne ba na ciyaman na karamar hukuma a Kano ba, ba su yi matakin kansila ba, ba kuma matakin kwamishina suka yi ba, sun yi mataimaki ne na gwamna.
Daga mataimaki suka dawo.
Daga mataimaki kuma suka dawo, kamar Ganduje ya dawo gwamna, wanda shi ma Gawuna yake harin dawowa gwamna.
Amma shi Kwankwaso ai Amma shi Kwankwaso ai ba haka ba, daga mataimaki ya zo ya zama gwamna ba.
Abun da nake nufi a nan shine shi din kanshi ya yarda cewa mataimaki yana iya yin abun da shi kanshi wanda yake kan kujerar zai yi.
Yanzu na fahimci maganan ka, na'am.
So muka duba za mu ga cewa a cikin 'yan takarkarin duka babu wanda ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa ya san yadda ake tafiyar da al'amuran ƙasa kowane lungu kowane sako kamar shi Alhaji Atiku Abubakar.
To me yasa ubangidan nasa ya gagara goya masa baya, ya gagara mara masa baya, kamar yadda yanzu ka ba da misali cewar Ganduje da Kwankwaso, Kwankwaso ya bawa Ganduje, yanzu Ganduje ma gashi zai bawa Gawuna. To me yasa shi kuma ubangidan shi wanda suka yi mulki tare da shi mai gidan, wato shi dan takarar naka Alhaji Atiku Abubakar, wato shi Olusegun Obasanjo, ya ki fitowa ya mara masa baya, saboda har yana cewa kar su zaɓi wane da wane, yana cewa a je a zaɓi wato Peter Obi?
Idan ka duba wannan abu ne wanda ya shafi wani ra'ayi na siyasa. A fili ya riga ya fito tunda a shekarar 2015 lokacin da Atiku Abubakar yake ƙoƙarin karawa da shugaban kasa mai ci Alhaji Muhammadu Buhari, za ka ga cewa shi ubangidan nashin ya mara masa baya a wancan lokacin, ya goyi bayan shi 100% A can da suka zo maganar neman tiket suka rabu. Sannan a shekarar 2019 ubangidan nashin ya goya masa baya, wanda ya bashi gudunmawa sosai. To a daidai wannan lokacin kuma ya taho ya juya masa baya ne ba don komai ba sai don wasu dalilai na kuma ra'ayoyi nashi na siyasa, wanda a baya ya goya masa baya, me yasa a yanzu ya zo ba zai goya masa baya ba?
Na ƙashin kansa.
Kaga kenan ya tabbatar wa duniya cewa wannan ra'ayi ne. Kuma akwai faifayen bidiyo da dama wanda aka abunan aka mar interview, ya tabbatar wa duniya cewa lallai lallai Atiku Abubakar shine wanda ya fi kowa cancanta a wancan lokacin ya shugabanci wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma ya tabbatar da cewa mutum ne mai aminci, mai inganci a idon duniya. To wani dalili ne daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin ya jawo ya janye wayancan kalaman nashi har yake cewa ma Atiku Abubakar bai da gaskiya?
To amma kana ganin cewa Atiku Abubakar zai iya kai ƙasan nan gaci, zai iya warware waɗannan matsaloli da Najeriya take fuskanta? Ga matsalan tsaro, ga matsalan tattalin arziki, ga matsaloli da yawan gaske. Wani yaƙini, wani ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa kake da shi na cewa Atiku Abubakar zai iya kai ga wato ƙasar nan ga tudun mun tsira?
Wato ni abin da na fahimta da shugabanci shine duk shugaba da zaka gani wanda baya iya amfani da mutane ya sa su su yi abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata, to ba shugaba ba ne. Wanda wannan shine babbar matsalan shugaba Muhammadu Buhari.
Menene matsalarsa?
Matsalar ita ce ba a sa mutane wanda ya ba wa wakilci a ministries da parastatals suna yi ne gaban kansu. Wani lokaci ma yana ba da umarni kuma a saba wannan umarnin.
To me ya jawo haka?
Wannan ya jawo wannan abun da ya jawo wannan shine rashin iya shugabanci da kuma rashin riƙe matsayin da mutum yake riƙe da shi.
Ba ganin cewa idan dambu ta yi yawa ba ta jin mai, wataƙila yana iya ƙoƙarin sa, wataƙila ko ne yan adawa ba ka ganin haka?
Eh, idan ka duba za ka ga cewa akwai misalai da dama, kamar kusa nan baya akwai lokacin da ya ba wa ministan ilimi wa'adi na cewa a je a yanda za a yi ASUU su janye yajin aiki, ya ba shi sati 2.
Umarni.
Amma bayan haka an samu wurin wata 2 kafin ASUU suka janye yajin aiki. Wannan ya tabbatar maka da cewa ba a jin umarnin shi, amma wofatar da duk wani umarni da ke bullowa daga wajen shugaban kasa. To wannan dalilin yasa nake ganin cewa a daidai wannan gaba Alhaji Atiku Abubakar ya cancanci a bashi dama. Idan ka duba a tarihin siyasar Alhaji Atiku Abubakar, kusan duk mutanen da ya yi siyasa da su wanda suke ƙarƙashin sa, babu wanda a yanzu zaka je ka bincike shi kaga cewa wai har yanzu yana iya juyawa Alhaji Atiku Abubakar baya. Mafi yawancin makusantan shi suna nan tare da shi, wanda yanayin yadda iya tafiyar da al'umma Yadda ya iya shugabantar al'umma, shi yasa waɗannan mabiya nashi suke tare da shi har yau kuma har gobe. Idan ka duba za ga cewa wannan yana da nasaba da irin gogewarsa a siyasa, yana da nasaba da irin fahimtarsa da yanayin zama da mutane na kowane yanki a ƙasar nan. Idan ka bincika za ga cewa dukka cikin 'yan takarkarin nan guda huɗu babu wanda yake da wannan fahimta na diversification na Najeriya, ba a baki ba, wanda yake da fahimtar diversification na Najeriya. Ko daga cikin gida Alhaji Atiku Abubakar za ga cewa akwai diversification. Yana da mata Bayarabiya, yana da mata Inyamura, yana da mata Fulatana. Wannan kadai ya nuna maka cewa yana da fahimta yadda zai zauna da kuma zai mu'amalanci mutanen kowane yanki a Najeriya. Kuma duk shugaban da bai fahimci wannan ba, to yana mai tabbatar maka da cewa sai an zalunci wani ɓangare a cikin shugabancin shi.
Na to, Honorable, a gurguje mu dubi a wannan batu na baka ganin cewar ita jam'iyyar APC a yanzu har ma tana kira da EFCC da ICPC akan cewa ta kama Alhaji Atiku Abubakar bisa wasu abubuwa na zarge-zarge na rashawa. Me kake zaka iya faɗa wanda a yau ma labarin ya fita?
Eh to, wannan duka an jima ana, an ce an jima ana, Bahaushe ce an jima ana zabga ruwa ƙasa na shanyewa.
To lalle kam.
Ba yau aka fara zargin Alhaji Atiku Abubakar.
Ma iya cewa sun tsorita ne ko me?
Wannan kusan shi shine gaskiyar magana. Akwai alaman tsorata a cikin al'amuran jam'iyya mai ci, kuma akwai alaman karaya a cikin al'amuransu na ganin cewa Alhaji Atiku Abubakar yana kan gaba wajen samun nasara a wannan zaɓe da ke tunkarowa. So wannan ina gani yana da nasaba da wannan. Sannan kuma yes, suna da dama da za su ce a tuhume shi, amma tuhuma fa ba ita ba ne an tabbatar da cewa kana da laifi. Tuhuma wani abu ne wanda zai ɗauki lokaci ana bincike, a je gaban alkali ya ba da hukunci, sannan kuma a zo a ce ai ga hukuncin da ya zama shine abu.
Me yake baka kwarin gwiwa dangane da jam'iyyar ku idan ku fita yaƙin neman zaɓe, irin yadda me yake baka kwarin gwiwan cewa za ku iya samun nasara a shekarar
Wato abin da yasa nake ganin sauƙin cin zaɓe.
Oh, sauƙi ne ma.
Eh, abin da yasa nake ganin muna da daman cin zaɓe cikin sauƙi shine in ka duba daga shekarar 2015 zuwa 2023 da muke ciki yau, za ga cewa talauci ya ƙaru a Najeriya. Rashin ilimi ya ƙaru a Najeriya. Rashin sana'o'i ya ƙaru a Najeriya. Lalacewan taɓarɓarewan tattalin arzikin kanshi ya ƙaru a Najeriya. To za ga cewa talaka ya fi kowa suffering waɗannan consequences ɗin, waɗannan lalacewan al'amura. Talaka ya fi kowa shan wahala. To talaka kuma shine mai ƙuri'a. Saboda in ka duba za ga cewa index na talakawa a Najeriya ya fi na masu kuɗi kusan da ninki biyu ko uku. To wannan yana ba mu ƙarfin gwiwa, duk inda muka je muka ji bahasin talakawa, za mu ji cewa suna kuka, suna alhinin barin gushewan jam'iyyar PDP daga mulki daga shekara 2015 zuwa shekara 2023. Wannan yake ba mu ƙwarin gwiwan cewa in Allah ya so ya yarda, a wannan karo jam'iyyar PDP za ta ƙwace ragamar mulki a Najeriya, kuma za ta komar da Najeriya kan hanya, kan tafarki madaidaici, wanda insha Allah Najeriya za ta ci gaba, kuma tattalin arzikin mu zai farfado, sannan talauci zai yi ƙasa to a very minimal level a Najeriya insha Allah.
Akwai babban ƙalubale da yake faruwa a cikin jam'iyyar ta PDP wanda zuwa yanzu har yanzu an gagara magance wannan matsala din, batun wasu gwamnoni da suka ki mara ma shi dan takaran wato baya, wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda suke ganin cewa akwai wasu ababe wanda suke ganin cewa aka tsallake wasu dokoki da ka'idodi, wanda suka ce lalle tabbas sai an dawo kan wannan batu sannan a iya cimma wato daidaito da su har ma su iya mara masa baya. Ba ka ganin cewar wannan nakasu ne babba wanda zai iya kawo muku babban ƙalubale a tafiya a ita yaƙin neman zaɓen ku?
To ina gani zan baka misali da ina ganin kana maganan gwamna Wike ne da kuma Abokanansa gwamnoni guda huɗu da suke tafiya tare.
da sauran gwamnoni. G7.
So ina gani kaman zan baka misali a kusa da lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake yaƙin neman zaɓe a jam'iyyar APC shekara ta 2015, inda wancan gwamna na Rivers, Rotimi Amaechi, ya ajiye jam'iyyar, ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC saboda ya taya shugaba Muhammadu Buhari yaƙin neman zaɓe. Duk da cewa shine jagoran yaƙin neman zaɓe, wato DG campaign na wancan lokacin, amma bai hana mutanen jihar Rivers su zaɓi jam'iyyar PDP ba, kuma bai hana shugaba na wancan lokaci Goodluck Jonathan ya ci ya ci mafi rinjayen ƙuri'u A jam'iyyar a jihar Rivers.
zaɓen wajen. A jihar Rivers.
Wannan ya tabbatar mana da cewa al'umma, ƙuri'un al'umma suna hannunsu. Sannan kuma al'ummar Rivers muna da yaƙinin cewa sun san abun da ya dace, sun san jam'iyyar da za ta iya Fitarwa Najeriya kitse a wuta, kuma sun san mutumin da ya dace wanda zai iya fitarwa Najeriya kitse a wuta, wanda wannan dalilin shi ya hana har yau har gobe gwamnonin nan na G5 su fito fili su mara wani ɗan takarar shugaban ƙasa baya. Suna cizawa, suna hurawa, saboda suna neman yadda za a yi a zauna a sasanta. A daidai wannan gaba, ina mai tabbatar maka in an shiga zaɓe a haka, su ne a baya. Cikinsu akwai masu neman sanata, cikinsu akwai masu neman tazarce, cikinsu akwai wanda suke da 'yan takarar sanatoci da 'yan takarar gwamnoni a ƙarƙashin su.
To me zai faru da su?
Ina mai tabbatar maka yau aka ce za a yi zaɓe, fahimtar mutanenmu da siyasa bai kai ma abin banci cewa wannan ballot paper na gwamna ne, wannan na 'yan takarar majalisar jiha, ko kuma wannan na sanata ne, wannan na shugaban ƙasa ne ba. Yawanci in ka duba za ga in aka je zaɓe, musamman a ƙauyuka inda babu ilimi sosai, za ga cewa ana zaɓe ne ko a ce maka za a yi jam'iyya ɗaya sak, ko kuma ka ji ana ce maka za a ware, amma an zo wajen warewan an dinga samun matsaloli kenan. Wannan zai yi affecting nasarorin 'yan takarkarin su a matakin majalisar dattawa da kuma matakin majalisar wakilai. To ina mai tabbatar maka da cewa in suka ce za su yi anti-party a wannan matakin, su za su fi kowa shan wahala. Sannan yau aka ce Atiku Abubakar ya faɗi a zaɓen 2023, ina mai tabbatar maka sai ya yi affecting faɗuwan shi, sai ya yi affecting nasarar irin su gwamnan Oyo State wanda yake neman komawa a matsayin gwamna. Sannan kuma zai yi affecting din sauran irin su Samuel Ortom masu neman takarar sanata.
masu neman
So ina gani kaman wannan ba mafita ba ne. Inda mafita ne a wajen su, da sun jima da ɗaukan matsaya. Kuma in ka duba rikicin nasu, yana da nasaba ne da son zuciya. A baya sun ba da dalilai na cewa idan Alhaji Atiku Abubakar ya zama shugaban kasa, ya zama dan takarar shugaban kasa daga arewa, za a janye wasu daga cikin mukarraban jam'iyyar daga arewacin Najeriya a mai da su kudancin Najeriya.
Musamman ma shugaban jam'iyya.
Musamman ma shugaban jam'iyya, wanda wannan shine bukatunsu. To waɗannan bukatu nasu ba bukatu ne wanda za a ce an faɗe su gari ya waye kawai an faɗi abin da ake so, an yi abin da ake so ba. Abu ne wanda yake Abu ne wanda yake da alaka da constitution na jam'iyya.
zaɓaɓɓu ne.
Zababbu ne, kuma cire su saboda son ra'ayi ko kuma buƙatar wasu yana iya wargaza al'amuran jam'iyyar gabaki ɗaya, musamman a daidai irin wannan lokaci wanda muke dab da zaɓe. To wannan ba buƙata ce wanda ma mai hankali, mai tunani mai kyau, kuma mai son nasarar jam'iyya zai kawo wa jam'iyyarsa a irin wannan lokaci ba.
Na'am, to idan ka duba a halin yanzu, ya gamsuwarka da yadda sauran jam'iyyu suke tafiya da matasa, musamman ma a ita jam'iyyar taku? Ya gamsuwarka a cewa ana dama da matasa, ana sauraron matasa, ana baku dukkanin wani kulawa da ya kamata?
Eh, gaskiya a daidai jam'iyyar PDP ya bayyana mana kuma ya bayyana ma al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce za ta tafi da matasa kuma take kan tafiya da matasa. Idan ka duba daga kan convention da aka yi a 2019, 2021, wanda aka yi tsakanin lokacin da aka fitar da shugabannin jam'iyya, za ga wanda ya ci matsayin shugaban matasa matashi ne, wanda a baya ba haka ake samu ba. Za ka samu mutum mai shekara 50 ne shine wai shugaban matasa na jam'iyya a faɗin ƙasa ga baki ɗaya.
matasa
Amma wannan karo an ɗauki ɗan shekara 25 ko 24 an ba shi shugabancin jam'iyyar a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. To wannan ya nuna cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tafiya da matasa, kuma jam'iyya ce mai jawo matasa, sannan jam'iyya ce mai mutunta matasa da daraja su da kuma ba su duk wasu haƙoƙi da suka cancanta a ba su.
Na'am, to kuma ka dai gamsu da yadda ake tafiya da batun maganan a tsari na shugabanci da kuma wato irin yadda ake dama da ku. Mu koma ɓangaren abin da shafi gudumawa, wani irin gudumawa kake ganin matasa su bayarwa, musamman a yanzu da ake taka rawar gani na 'yan siyasa, wanda a yanzu ana ganin cewar zaka samu wani lokaci a matasa da su ake amfani da su wajen wato a tada zaune tsaye, wajen bangar siyasa, wajen wasu abubuwa? Idan ka kwatanta shi da zaɓukan baya, za ka kwatanta shi da yanzu?
Eh, to ina gani kamar jam'iyyar PDP jam'iyya ce wanda ta ɗauki tsarin, musamman a wannan zaɓe, watsar da bangar siyasa da kuma wofantar da duk wani abu da ya shafi lalata tarbiyyar matasa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Zan baka misali da jihata ta Gombe. Dan takarar gwamna
Kafin mu zo jihar Gombe din, akwai musamman tambaya da ya jihar Gombe, bari ka amsa mana a mataki na ƙasa kafin mu koma jihar Gombe.
A mataki na ƙasa, in ka duba za ga cewa matasa an ba su muhimmanci a wannan mataki, kuma ana tafiya tare da su. Sannan kuma duk inda jam'iyyar PDP za ta sauka saboda ta yi yaƙin neman zaɓe a kowace jiha, za ga cewa an ba da wani kaso na musamman An ware saboda matasa da kuma saboda walwalar matasa.
To amma ya bangar siyasa kuma?
Eh, to wannan abu ne wanda yake da nasaba da siyasa a ƙasa, a matakin ƙaramar hukuma, a matakin jiha, wanda kuma shine na so na baka misali da shi ɗan takararmu na gwamna na jihar Gombe.
Na'am, saboda idan ka shigo zai ɗauki hankalin masu kallo musamman ma. To bari mu koma da jihar Gombe kawai, mu dubi siyasar jihar Gombe. Ya kake ganin, wani irin shiri kuka yi na tunkarar gwamnati mai ci, wanda ake ganin cewar kuma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi ayyuka da dama waɗanda talaka suka gamsu da shi, ya taɓa abubuwa, ma'ana talaka na can ƙasa? Kana ganin anya kun shirya karɓar wannan mulki a jihar Gombe?
Wato a kullum idan ana maganar siyasa ta 2023, idan an kawo maganar jiha ta Gombe, to babu wani abu da yake zuwa zuciya na illa nasara ma jam'iyyar PDP.
Me yasa? Wasu dalilai haka?
Dalilai na suna nan da dama, kuma zan ba kaɗan daga cikinsu. Idan ka duba yanayin mulki da shi gwamna mai ci ya yi a tsakanin shekara ta dubu Yake yi a tsakanin shekara ta 2019 zuwa wannan lokaci, za ga cewa ya yi mulki na kama karya.
Yake yi. Makama karya kaman yaya?
To ni a dai fahimta ta karama A dai fahimta ta karama, ban taba ji ko a tarihi ko a tatsuniya ne inda ya zama gwamna shine zai yi kiɗa, shine zai yi rawa, kuma shine zai kawo kayan kiɗa ba.
Ya za ka iya fassara shi? A'a, to me kake nufi haka?
Abun da nake nufi a nan shine ita siyasa abu ne na al'umma. Ba abu ne kuma mulki abu ne na al'umma.
Kuma mulki na al'umma ne.
Kuma ba a yi wa al'umma abun da ake ganin cewa shine ya fi abun nan, shine mutum ya jiya masa, sai abun da al'umma suka ji cewa suna son a musu kaza ɗin nan ya kamata, ya cancanta a musu shi.
Ƙwarai da gaske.
To in ka duba za ga cewa mulkin shi wannan gwamna mai ci, za ga cewa akwai mulkin kama karya a cikin shi, akwai mulkin mutum ɗaya a cikin shi wanda ake kira one man army, wanda kuma ba shi ne al'ummar jihar Gombe suka saba da shi ba, ba kuma shi ne al'ummar jihar Gombe suka cancanta a daidai wannan lokaci ba.
To idan ka ce mutum ɗaya shi kaɗai yake gudanar da ayyuka na gwamnati, ko me kake son ka ce?
Wannan kusan a ce duk sauran mabiyansa 'yan cikon umarni ne. Duk abin da za ka kawo na ci gaba Duk abin da za ka kawo na ci gaba wanda za ka kawo ko kuma kana ganin ya cancanta a yi wa al'umma, idan bai zo daidai da ra'ayin shi ba, to wannan abu ba abu mai kyau ba ne, kuma zai fusata, kuma zai watsar da shi, kuma zai fatali da shi, sannan ba zai mutunta ka a matsayinka na wanda ya ɗauko ka ku yi aiki tare da shi ba.
Ba a ba su dama?
To kaga wannan ba ƙaramar matsala ba ce a harkar shugabanci. Kamar yadda na baka misali da Alhaji Atiku Abubakar a baya, yana shugabanci sannan ya iya tafiyar da mabiyansa, yana zaman lafiya da mabiyansa, akwai fahimtar juna da mabiyansa, sannan akwai girmamawa da mutuntawa tsakanin shi da mabiyansa.
To idan ka kwatanta shi ɗan takarar naka da shi gwamna kuma fa, ba ka ganin cewa akwai watakila za a iya samun bambanci?
Eh, to idan aka dawo magana ita su al'umma, musamman al'umman karkara, sun yarda da cewa siyasar jam'iyyar PDP ta bambanta da siyasar kowace jam'iyya, wanda a wani mataki ma mutane da yawa sun yi yakinin cewa jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC ba ma jam'iyya ba ce, kamar ƙungiya ce ta wasu mutane wanda suke tafiyar da ita yadda suka ga dama. Kuma a daidai wannan lokacin mutanenmu na karkara sun fahimta, sun ankara da hakan, kuma suna a shirye suke da su karɓi duk wani ɗan takara na jam'iyyar PDP don su bashi ƙuri'a, musamman a wannan jiha tamu ta Gombe. Ina da dalilai kamar haka. A baya lokacin da misali mulkin jam'iyyar PDP take mulki shekara 16 a jihar Gombe, za ga cewa an yi ayyukan ci gaba a karkara.
To shi wannan ɗin bai yi ba?
Wannan gwamnati ta zo da wani tsari na ayyuka ya ƙwaryar cikin ƙwaryar
Ƙwaryar jiha.
Ƙwaryar jihar Gombe, cikin faɗin abunan babban birnin jiha. Kuma wannan tsari da aka zo da shi, an zo da shi ne saboda a wanke mutane, a ɗebe su, a naɗe su, a ninke mutane cikin jamhuru, a nuna musu cewa an yi wasu ayyukan da ba su yi ba kuma ba a yi su ba. Kuma in ka duba ɓangaren ƙananan hukumomi, za ga cewa kamar ni karamar hukuma ta Dukku, babu wani aiki da da zaka je ka nuna ka ce wannan aikin mai girma gwamna ne ya yi shi, kuma ya yi shi saboda buƙatar al'ummar Dukku ne, kuma ya yi shi saboda ya biya buƙatar al'ummar
Honorable, kar mu je da nisa, amma fa ya ƙaddamar da tituna wanda ake maganar cewar kowane karamar hukuma a cikin ƙananan hukumomi guda 11, kowanne akwai adadin wato kilomita da za a yi mata. Ba kana ganin cewar karamar hukuma ba ta samu wannan titin ba?
Gaskiya mu ba mu samu ba, musamman an kaddamar ba, ba musamman an kaddamar da shi. Sannan mu a karamar hukumar Dukku, babban buƙatar mu ba titi ba ne, buƙatar mu ruwa ne. Sannan gwamnatin nan ta mai da mu baya akan yadda ta same mu a 2019.
Ta mai da ku baya kaman yaya?
Misali, a 2019 akwai tallafi da ake samu Daga gwamnatin jiha, wanda kusan kowane bayan kwanaki a cikin garin Dukku ana samun ruwa na famfo. A ƙauyuka akwai tankuna da suke kaiwa mutane suna siyar musu a farashi mai rahusa. Sannan a cikin gari ana samun wannan ruwan famfo yana zuwa a kan kari. Amma wannan lokaci da aka taho sai mutane suka ga koma baya haka. Wannan gwamnati ta zo da sabon tsari wanda ba a tallafa wa mutane a wannan ɓangaren. Sannan in ka duba ɓangaren ilimi a karamar hukuma ta Dukku, yau magana da nake da kai, babu sakandare ta gwamnati wanda take ta kwana a karamar hukumar Dukku, wanda kuma a da mun sani cewa karamar hukumar Dukku karamar hukuma ce wanda mutane daga kaf faɗin jihar Gombe suke zuwa. Akwai makaranta da ake kira JSS Dukku, akwai makaranta da ake kira JSS Malala, wanda mutane suke zuwa suke ɗaukan karatu a wannan waje, kuma makaranta ce ta kwana. Amma yau wannan gwamnati tunda ta hau ta mana alkawari kafin ta wucewa za ta farfaɗo da wannan makaranti, amma har yau har gobe makarantun nan suna nan a kulle.
To amma fa honorable, akwai wasu ayyuka wanda fa ba hurumin wato gwamnatin ba ma ba, misali don gwamnati, gwamnan jiha bai yi ba fa, akwai fa 'yan majalisun wakilai, watakila wakilanku ne ba sa isar da saƙon nan zuwa wajen mai girma gwamna. Mu ɗauki misali wakilin da yake wakiltar ita Dukku a majalisar dokoki ta jihar Gombe din, ko kuma mu je kuma majalisar wakilai, tunda akwai wakili wanda take wakiltar ita wannan yanki din, Honorable Aisha Jibril Dukku, wanda take wakiltar ɓangaren Gombe Dukku da ma'ana Dukku da na faɗa. Sannan kuma idan ka kawo akwai majalisar da wanda yake a majalisar dattijai, shi Sanata Sa'idu Ahmed Alkali. Ba ka ganin cewa waɗannan su ma ya kamata a ce sun yi wani aikin da ya kamata a ce al'ummar karamar hukumar ta Dukku sun amfana da duk waɗannan ababai da kake lissafa, wanda kake ganin kaman gazan shi mai girma gwamna ne?
Eto ai kamar yadda na faɗa maka da farko, ban ce maka mai girma gwamna ba, na ce maka jam'iyyar APC ga baki
Eh, to jam'iyyar APC.
Kuma duka wayannan wakilan da kake magana babu na jam'iyyar PDP ko guda ɗaya cikin su.
Kana kalubalantar su.
Da wakilan majalisar jiha da wakilan majalisar dattawa da kuma ta Ta wakilai din duka babu wani wanda yake jam'iyyar PDP a cikin su.
wakilai. Duk gazawarsu ne.
To da haka duka suka haɗu suka gaza a wajenmu, kuma duka suka haɗu suka cancanci mu canja su a wajenmu.
To kana ganin canzawa waɗanda ku kawo canza su ɗin nan, ya idan kana ganin suna da ƙwarin su waɗannan, kasancewar waɗannan sun jima a majalisar nan, shekara kusan 8 suka yi a majalisa, sun samu gogewa, sun samu sani, sun samu ma'ana idon su ya buɗu. Ba ka ganin cewa idan ku kawo wani sabo, kafin idon su ya buɗe tunin an masa nisa?
Wato akwai abin da mutane da dama suke mashi mummunan fahimta, musamman abin da ya shafi aiki a majalisa. Ni ina da ɗan ƙaramar fahimta na wasu 'yan shekaru a matsayin da na samu dama na shugabanci majalisar matasa na Najeriya, kuma na ɗan fahimci wasu daga cikin abubuwan da suke tafiya a cikin majalisa. Idan ka duba za ga cewa majalisar wakilai, zan fara da ita, majalisa ce wanda ta hada da duk wani yanki na ƙasar nan, kuma ya zama cewa a wannan majalisa ana tattauna matsalolin al'umma na kowane yanki. Siyasa da take tafiya a cikin ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa a majalisar ta fi siyasar da ake yi a gida indan wai kawo mutane ci gaba ne. Abin da nake nufi a nan shine, yanzu a Dukku na faɗa muna da ɗan takara Bala Keli, wanda shine jam'iyyar PDP ta tsayar, kuma wannan mutumi jajirtacce ne a harkan siyasa, a harkan aikin majalisa, wanda ya yi aiki a majalisa sama da shekara 25 a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati a majalisar dattawa. To wannan fahimta tashi muke ganin cewa ta ninninka fahimtar wanda ta zo ta yi shekara 8 a majalisa, kuma zamanta na shekara 8 ba akwai zama ne na fahimtar aiki ba, zama ne na siyasa. Shi kuma ya fahimci aiki. A daidai wannan gaba zan zayyana maka kaɗan daga cikin ayyukan da wannan ɗan takara yi.
muna biye da kai.
A matsayin shi na wanda bai taɓa riƙe kujerar siyasa ba, a matsayin shi na wanda bai taɓa yin takara ya ci zaɓe ba, a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati, ya yi hanya, ya yi mana hanya a ƙaramar hukumar Dukku, an kawo mana makaranta ta community, ginin makaranta na community. Ya yi hanya a ƙaramar hukumar Dukku, an tona tafkuna a ƙauyuka da dama. Ya yi hanya a ƙaramar hukumar Na Faɗa, an kawo makaranta ta community. Ya yi hanya, an tona borehole, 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 borehole bila adadin a ƙaramar hukumar Na Faɗa. Ya gina masallatai a ƙauyuka da dama. Ya gina masallatai a ƙauyuka da dama a ƙaramar hukumar Dukku da Na Faɗa gabaki ɗaya. Sannan ya sama wa matasa da dama aiki, wanda 'yar majalisar mu da take ci ba ta sama wa ko ɗaya bisa goman mutanen da ya sama wa aiki a ƙaramar hukumar Dukku da Na Faɗa ba.
To waɗannan nasarori kaɗan daga ciki da na faɗa maka suna daga cikin abubuwan da ya samu al'ummar Dukku da na faɗa suke ɗafifi don su zaɓi wannan bawan Allah Bala Keli. Kuma wannan dalilan suna daga cikin abun da ya sa muke da yaƙinin cewa in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, ranar zaɓe kafin ƙarfe 12 rana an gabatar da shi a matsayin wanda ya ci wannan kujera ya kada wannan bayan Ina da wannan yaƙini saboda yanayin yadda ya hidimta al'ummar Dukku da na faɗa da kuma yanayin yadda mutanen Dukku da na faɗa suke da yaƙinin cewa in ya samu dama ya zo majalisa, to mu fa ba wai ba za mu dawo saniyar ware ba, muna kan gaba cikin masu cin moriyar majalisa.
Kana da wannan yaƙini? Arewa maso gabashin Najeriya ana ganin siyasa za ta yi zafi, musamman ita jihar Gombe, ganin cewar a ga shi mai girma gwamna mai ci wanda yake ganin cewar yana neman zango na biyu, sannan kuma ga wani da ke kwararre a fannin abin shafi harka na kuɗi, ma'ana ma'aikacin banki ne wanda ya san kuɗi ciki da waje, ya san magana tattalin arziki, sannan kuma ga wani da ake ganin cewar matashi ne kuma ɗan kasuwa ne daga jam'iyyar ta NNPP, wato Kamisu Ahmed Mai Lantarki. Waɗannan mutane guda biyu, kana ganin cewar an ce fa ƙwace goro ba a hannun kuturu ba ƙaramin aiki ba ne, wanda ake ganin cewar an ce wai duk wanda ka je ce a yi wasan jifa to ya san abin da ya taka a kafansa, wanda harkan ma ya ba shi gwamnan dama yake cewa ko gezo ya ce a buga ko yau ko gobe. Kana ganin cewar kun shirya, wato ma'ana haɗuwa tare da shi mai girma gwamna har ku iya kada shi kamar yadda kake faɗin za ku iya kada ita wannan 'yar majalisa kafin zuwa ƙarfe 12?
Wato ni abun da yake min daɗi a siyasar mu ta Gombe a abun da ya shafi takarar gwamna shine Allah ya taimake mu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar PDP.
Ta ina kuka
Allah ya taimake mu ya ba mu ɗan takarar da ya fahimci siyasar da mutanen Gombe suka cancanta. Allah ya taimake mu ya ba mu mutumin da yake da focus. Allah ya taimake mu ya ba mu mutumin da idan Allah ya ba shi nasara ya zama gwamna, to in Allah ya so ya yarda za mu yi gwamnan da ba mu taɓa yi ba a jihar Gombe, ko kuma za mu yi gwamnan da zai taka rawar ganin da kaf al'ummar jihar Gombe za su yi alfahari da shi. Wannan mutumin ba kowa ba ne illa Muhammad Jibrin Barde. Wannan bawan Allah a daidai nasarorin da ya samu a rayuwar shi, za ga cewa ya yi nasara a ɓangaren abin da ya shafi kuɗi. Sannan a fahimtar shi a siyasa ya yi nasara, Allah ya taimake shi ya ba shi fahimtar cewa siyasa ba wai ana yin ta ne saboda ƙashin kai ba, siyasa ana yin ta ne saboda al'umma da kuma ci gaban al'umma gaba ɗaya. Abu na gaba, yana siyasa ta zamani wanda ita ne mutanen Gombe suka cancanta a yi musu. Wato siyasa wanda za ka yi ta saboda ci gaban al'umma, kuma siyasa wanda take tafiya da zamani. Abun da nake nufi a nan shine ya ɗauki siyasa ya mai da ita hannun talakawa, ya cire siyasa daga hannun 'yan bani na iya, daga hannun 'yan jamhuru, daga hannun 'yan kogezau. Ya mutunta talakawa, ya daraja su, kuma ya tafi wajen su ya roƙi alfarma, kuma yana kan zuwa wajen su yana roƙar alfarma. Wannan yana ƙara bani confidence cewa in Allah ya so ya yarda wannan bawan Allah zai ci zaɓen shi, kuma in Allah ya so ya yarda watan 5 na wannan shekara za mu je mu rantsar da shi.
Na to, a kusan a tattauna namu tana lokaci na hararar mu da za mu tafi hutun rabin lokaci. Bari mu duba mu gani, akwai zarge-zarge da ake ganin cewar ku yan adawa a ba kwa samun dama yadda kuke gabatar da ayyukan ku na jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Kai dan PDP ne, menene gaskiyar lamarin?
Wato son ra'ayi ne yawa cikin al'amura. Sau da yawa za ka ga mutane suna zuwa da bukatunsu na ƙashin kansu, kuma suna so a biya musu su a kullum. Wannan yana daga cikin babban matsalar da take faruwa tsakanin shi dan takararmu da kuma mabiya a cikin wannan jam'iyyar, ni a fahimta ta. Sannan kuma sau da yawa mutane suna da cin amana, ba su da gaskiya. Ka zo yau ka buƙaci abu an maka, gobe ka zo da ƙarya ka ƙara buƙata, an ƙara an yi maka, kuma ya zama cewa an baka na wani maka bayar kuma ka cinye. To wannan ƙarya da yaudara da cin amana da take cikin siyasar mu shine babban matsalar da ake fuskanta a tsakanin magoya bayan jam'iyyar PDP a matakin jiha da kuma shi kanshi ɗan takarar jam'iyyar PDP a matakin jiha. Sannan kuma abu na gaba, mutane suna da fahimtar cewa, ko kuma a siyasa suna da fahimtar cewa lokaci ba na Allah ba ne. So da yawa za ga mutane suna ganin kamar cewa su ai su suka fi sanin abun da ya dace, amma Allah shi ya fi mu sanin abun da ya dace. Allah ya ba wannan mutumin takara, me ya kamata a yi? Sai a bi shi. Kamar yadda mu muka yi takara a majalisar jiha kuma muka bi wanda Allah ya bashi nasara, haka kuma muka umarci duk al'ummar mu su bi shi. To don haka ya kamata kowa, duk wanda ya samu wannan dama na tsayawa takara, mutanen da aka kayar a siyasa su zo su bi shi, A yi tafiya tare, a gudu tare, a tsira tare, tunda an yarda cewa wannan jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar za ta kai mutane ga gaci.
Ba ka ganin cewar kowane tsuntsu kukan gidansa yake? A yau idan aka maka a daidai a nan, sai ka iya zama, in ka ga ba a yi maka ba daidai ba, sai ka tafi. Ba ka ganin cewar hakan ba za a yi kiransa cin amana ba? Kawai abu ne wanda in ka gamsu kawai ka zama, in ka ga ba ka gamsu ka tafi ba. Ba ka ganin cewar haka ne watakila wannan, kamar yadda kake fassara su a matsayin sun ci amanan shi dan takara, ba ka ganin watakila ba haka ba ne?
Eh to, abun da yasa na ce cin amana, akwai abubuwan da za ka ga mutum ya yi maka su wanda idan dai kai dan halak ne, idan kai dan halak ne, bai kamata ka saka ya mishi da irin wannan cin amana ba.
Ƙarara.
To wannan shi yasa na kira shi cin amana. Amma a fage na siyasa daidai ne ka canja sheka. Yau kana PDP, gobe ka koma APC, yau kana APGA, gobe ka koma NNPP. Duk inda kake so kana iya canzawa. Amma dai kuma ka tuna akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da al'umma za su zo su yi amfani da wannan tsalle-tsallen da kake yi kuma su faɗi waye kai. Idan ka duba za ga cewa mai girma gwamnan jiha mai ci ya yi amfani da biyan mutane buƙata na siyasa, musamman shi wanda ya takara, Dr. Jamilu Isa gwamna, ya jawo shi jiki saboda ya ƙara lalata siyasar shi. Don wannan komawa da ya ƙara yi na jam'iyyar APC na biyu, ya je ne ya ƙara lalata siyasarsa, kuma ya lalata ta.
Ta yaya zai lalata siyasarsa?
A baya, in baka manta ba, 2019 ya yi wannan kuskuren. Bayan ya faɗi a primary election, ya yi zuciya, ya yi fushi, ya koma jam'iyyar APC, wanda kuma da ya je APC ya ƙara duddubawa, ya ga babu mafita, ya ƙara dawowa jam'iyyar PDP.
Ta yi ba mafita ne.
Ya dawo PDP. Mabiyansa sun gaya masa cewa kuskure ya yi a wancan lokacin, ya biya nemi gafara, sannan yanzu ma ya ƙara zuwa ya ƙara yin abun da ya ƙara yi a baya. To kaga wannan sun yi ne saboda su dulmiyar da shi, ko kuma in ce su lalata, su kakkare siyasarsa, saboda suna ganin cewa ai yana da farin jini na al'umma, mutane suna son shi. Amma a daidai wannan gaba ina mai tabbatar maka da cewa ba wanda zai ƙara tinkara da maganan zai yi takara ya ɗauke shi da muhimmanci.
To amma ba ka ganin cewa yana ɗimbin magoya baya a jihar Gombe? Domin daga ɗan takarar naka da aka yanzu zuwa yanzu, kusan za a iya cewa shi a yanzu ma shine mutum na ɗaya wanda ake ganin cewa yana da magoya baya da kuma farin jini a wajen al'umman jihar Gombe. Ba ka ganin cewar fitansa daga cikin jam'iyyar taku zai iya kawo wani babban gibi a cikin tafiyar?
Eto, idan ka duba za ga cewa dalilansa na barin jam'iyyar ba dalilai ne masu Karɓaɓɓu ba.
Ba karɓaɓɓu ba.
To rashin zaman su karɓaɓɓu ya yi affecting alaƙarsa da ke da ita da shi da al'umma talakawa. Wannan ya sa da yawa daga cikin mabiya talakawa, wanda ni ina daga cikinsu, sun yi watsi da al'amuran shi, kuma sun dawo daga rakiyar shi.
Kuka dawo daga rakiyarsa.
Dan ina mai tabbatar maka, a daidai wannan lokaci ban ni tsammanin a nan gaba kusa wannan bawan Allah zai ƙara dawowa da buƙatarsa ta siyasa in saurare shi ba. Wanda a da a baya ina daga cikin masoyan shi a siyasance. So ina mai tabbatar maka ba ni kaɗai ba, da yawa daga cikin mabiyansa Da yawa daga cikin mabiyansa sun komo daga rakiyar shi.
Yanzu ka gane cewar siyasar jamhuru ne. Na'am. To a gurguje, kafin mu karkare shirin mu tafi hutu rabin lokaci mu je mu numfasa. Ya gamsuwar ka aya ka gamsu da yadda ita jam'iyya mai mulki take gudanar da ayyukanta a jihar Gombe, musamman ga ayyuka na tituna da ta ringa a cikin gari, wanda ka ce iya ƙwaryar faɗi jihar Gombe ne? Ya kake kallon wannan nan?
Kamar yadda na gaya maka a baya, kuma ka ƙara maimaitawa, Ayyukan da aka yi mana a karkara ba ayyuka ne wanda mu muke bukatan su ba.
Za ka ƙara faɗa.
In fact, ba ma bukatan su.
Ba su kuke so To zo su ɗauki kayan su ko me suke?
In sun ga dama su zo su tattara kayan su su tafi da shi, ba ma buƙata. Abin da muke buƙata, muna da priorities din, kuma idan gwamnati ta gaskiya ce, gwamnati ta amana ce, gwamnati kuma ta al'umma ce, ya kamata a tuntuɓi mutane kafin abin ɗinsu. Wanda idan ka duba akwai abin da aka ba wa mutane dama a yi public hearing idan za a yi musu ayyuka. Ko a majalisar jiha ko a majalisar tarayya, idan za a yi ayyuka a yi public hearing. Ba kawai wanne zai shiga wani ɗaki ya rubuta abin da yake ganin shi a fahimtar shi shine mutane suke buƙata, ya je shi ya kai wa majalisa su sa hannu, kawai a zo a yi wa mutane ba.
Ma'ana dai a ji ra'ayoyin al'umma.
Yana da kyau a ji ra'ayoyin al'umma, wanda ni ban taba ji an yi announcing cewa za a yi public hearing saboda a ji ra'ayoyin al'umma, ko dan majalisar jiha ko dan majalisar tarayya ko dan majalisar dattabai a wannan karamar hukuma ko kuma a wani daga cikin yanki na ba. To wannan yana daga cikin koma baya da wannan gwamnati ta samu na ganin cewa ta yi ta yin abubuwa bisa tunaninta, ta kuma ta yin abubuwa babu ɗaukan shawarwarin al'umma talakawa.
Na'am, amma yaya gamsuwar ku da yanda kuna samun dama ana barin ku kuna wato gudanar da harkokin ku na matsayin jam'iyyar adawa, ma'ana ba a tsangwaman ku, ba a hana ku wuraren tarurruka a jihar ta Gombe?
To gaskiya wannan ba wannan akwai tsangwama a cikin al'amuranmu da muke fuskanta na siyasa. Wanda idan ka duba a baya, shi gwamna mai ci ya tura an je an faffasa Ofis ɗin jam'iyyar PDP.
Ana ganin cewa an yi shi ba bisa ka'ida ba.
Wanda ake zargin cewa gwamna mai ci ne ya tura aka je aka faffasa. Sannan kuma ya gwamna mai ci ya ba da umarni a hukumance, wannan kowa ya sani, cewa a je a rusa ofis ɗin jam'iyyar PDP wanda an tura da hukuma cewa babu takardu, wanda kuma kes ɗin har yau har gobe yana kotu, kotu bata ba da bahasin wannan kes ɗin ba. Sannan a al'amari da ya shafi fita campaign, idan ka je za ka ji gwamna mai ci a kan membarin campaign na neman ƙuri'u yanzu yana fita yana cewa mutane in sun zo ku gama da su, ku yamutsa su, ku yi kaza, ku yi kaza, yana faɗa wa al'umma, wanda yake yana ingiza matasa ne saboda su je su yi al'amura na ɓatanci ga jam'iyyar adawa ko kuma su je su lalata kayan jam'iyyar adawa, wanda mu kuma a tafiyar mu ta wannan jam'iyya, duk inda za mu sauka kamfen, za mu je mu ne da salama, za mu je mu ne da mutunci da mutuntawa, kuma za mu ba da umarni ko muna kan ba da umarni cewa ba ma son matasa su fito da makamai, ba masu. Mun zo ne mu nemi ƙuri'a, mun zo ne mu faɗa wa mutane manufofinmu, kuma mun zo ne mu nemi goyon bayan al'umma saboda su goyi bayan mu kuma a kawo ci gaba, a kashe bangar siyasa a jihar
To ita jam'iyyar PDP, tunda ana yi mata wannan tsangwama din, wani mataki ta ɗauka na zuwa neman haƙƙinta a wajen hukumar 'yan sanda ta jiha din, wajen shi kwamishinan 'yan sanda tare da sauran hukumomi, musamman ma a kotu, ganin cewar ga irin kalaman da suke fitowa, ita kuma hukumar zaɓe ta ba ta gargaɗi dukkan 'yan takara na cewar a guji kalamai da za su iya tunzura al'umma? To gashi nan kuma abin da ka bayyana cewar ana cewar idan aka zo ku gama da su da dai makamantansu.
To mu a fahimtar mu ba nauyi ne da ya rataya akan jam'iyyar adawa ita kadai ba. Nauyi ne da ya rataya akan 'yan jarida, nauyi ne da ya rataya akan civil society organizations, nauyi ne da ya rataya akan hukumomin da aka ɗora wa nauyin tsare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu.
hukumomi,
To wannan kusan ce maka su ne masu haƙƙin nemawa jam'iyyun 'yancin kansu na ganin cewa sun kaddamar da yaƙin neman zaɓen su cikin nasara, cikin lumana da kwanciyar hankali. To ina ganin kamar ya kyautu a ce waɗannan hukumomi su tsaya tsayin daka ganin cewa an yi zaɓe mai inganci a jihar Gombe, kuma ganin cewa an yi yaƙin neman zaɓe mai inganci cikin lumana, cikin kwanciyar hankali a jihar Gombe.
To a honorable, muna godiya sosai. Yanzu kan zamu dan je hutun rabin lokaci, bari mu je mu numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura game da ba masu kallon mu dama su ma su shigo su bayyana nasu ra'ayoyi tare da kuma bayyana wato tsokaci irin nasu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji yadda tattauna mu take kasancewa da matashin dan siyasa daga jam'iyyar PDP a jihar Gombe, wanda kuma ake dama da su, kuma tsohon wanda ya jagori tsohon shugaban, wato shugaban majalisar matasa na Najeriya gabaki ɗaya, wato honorable a wato Mubarak Magaji, inda a yanzu wato za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo hutu sai shirin ya daura muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Wanda yanzu kam lokaci yayi da kafin mu buɗe muku wato kafin mu buɗe muku shi wato wayar da za ku shigo ku kira mu akai, akwai wasu bayanai da za mu so shi wato a honorable ya taɓo mana su dangane da kaman siyasar mata jihar ta Gombe, kaman ba mu kare ta ba. A misali, akwai waɗanda suka yi wato suka yi ta hijira, ma'ana suka yi ta canza sheka, suka yi ta sheka suna canzawa daga jam'iyyar taku ta PDP zuwa jam'iyyar ta APC. Wasu ma da yawa, wasu guguwa da yau sai dai ka shigo ka ji ana ce maka da dumi duminta, da dumi duminta yana zuwa, sai ka ji labarai, sai ka ji wani ya fita. Ba ka ganin cewa haka ma zai iya rage muku ƙarfi?
To mu a jam'iyyar PDP a jihar Gombe muna ganin cewa wannan canza sheka da ake yawan samu, wannan canza sheka da ake yawan samu kusan alamu ne na ƙarin nasara a wajenmu.
To ka samu raguwa kuma ka yi nasara?
saboda in Abun da yasa na ce maka ƙarin nasara, zaka duba ga wani irin kalan mutane ne suke barin jam'iyyar tamu, sannan in ka duba ta ƙarƙashin ƙasa wani irin kalan mutane ne suke shigowa jam'iyyar tamu. To waɗancan da suke tafiya kusan dama mutane ne wanda suka tsaya mutane a wuya, suka zama musu ƙarfen kafa, suke ci da su, suke biyan buƙatar su da sunan cewa su wakilan al'umma ne, kuma a zahirin gaskiya ba muradan al'umma suke karewa ba. Wanda akwai misalai da dama daga kan karamar hukuma ta zuwa faɗin jihar gabaki ɗaya, ba sai an kira suna ba. To wannan dalili ya saka muke ganin cewa mu muna maraba da wannan canja shekata su. Dama mun gaji da su, muna ganin marasa amfani ne, ba sa kusa da al'umma, kuma suna siyasa ce saboda biyan bukatan kansu da kuma sunan cewa suna yi saboda al'umma ne. To in ka duba kuma ɓangaren wanda suke shigowa cikin jam'iyya, za ka ga cewa mutane ne wanda suka bautu wa jam'iyyar APC a shekara ta 2019, suka bautuwa mai girma gwamna a wannan lokaci na yaƙin neman zaɓe. Sannan kuma aka zo wannan mataki, an ce wai ana siyasa ne saboda la'ada ba dan lada ba. To su kuma aka zo wannan mataki ba a ba su la'adar ba, kuma har lokaci yana so ya ƙure. To ganin cewa ba a taimake su ba, kuma an yi gwamnati shekara 3, ana shekara na huɗu, suka ga cewa ya cancanta su nemo wanda zai cire musu kitse a wuta, zai cire wa al'umma su kitse a wuta, su koma ƙarƙashin shi, wanda shine Muhammad Jibrin Barde, wanda shine dan takarar jam'iyyar PDP.
Kuma kana da yaƙinin zai kawo wannan kujera?
Kuma muna da confidence insha Allah zai ci wannan kujera.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan yake zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu sanya muku lambar da za ku kira mu kai tsaye domin bayyana wato naku ra'ayin da kuma tsokaci dangane da abin da muke tattaunawa, inda muka tattauna batutuwa da dama, kama daga shi dan takarar jam'iyyar ta wato PDP na ƙasa, wato dan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, tare da kuma auna shi da kuma kwatanta shi da sauran wato 'yan takara, musamman jam'iyyar ta NNPP da kuma jam'iyyar ta Labour Party da kuma jam'iyyar ta APC da dai sauransu. A haka ne bamu dama har muka gangara kuma muka je muka ɗauko siyasar ta jihar Gombe inda shi ya fito da dai makamantansu. Amma yanzu ga kira na farko wurin fara ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa Ta'ala barakatuhu. Abdul Fatah, barkanku da rana.
To, barkanka dai.
Usman yana kira daga Kano. Babban bako, barka da zuwa.
To, yana amsawa.
To, da farko dai na ji babban bako ya buga misali da Kano.
Na'am.
Yadda ya bada misali, yace Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ba wa mataimakinsa Dr.
Abdullahi Umar Ganduje.
To, ni tambayar da nake so in wa babban bako, wannan misali da ya kafa, ai yarda ce da inganci Dr. Rabiu Musa Kwankwaso isa ya ɗauka ibawa mataimakinsa. Kaga ya amince, ya kuma amince da cewar zai dora daga inda ya tsaya. Me ya hana Obasanjo ya ɗauka ibawa gwaninsa? Wanda kuma Obasanjon nan ma kullum ya ƙasa yake ina cewa kada a zaɓe shi, ba shi da inganci.
Ya amsa, Malam Usman ya amsa wannan tambayan kamar yadda kai wannan tambayan, ni ma sai da ya warware kuma na mai tambaya kuma ya ba da amsa na a cikin tattaunawar da muka yi.
To, shi kenan.
Na'am.
Na yi masa wannan tambayar, wala Allah na ji daga bakinsa.
Eh.
To, na biyu, wanne aiki Atiku zai nuna wa Arewa mu zaɓe shi, kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Osinbajo ya kai wannan TraderMoni, ya kai shi ƙasar Yarabawa, aka kuma mori wannan taimako da iwa ƙananan masu masana'antu. So wanne aiki za su yi tawassali da shi su gaya mana mu yan Arewa mu zaɓi Atiku?
Na'am.
Ina wa ban ba wannan tambayar.
Na'am.
So a gurguje kuma, kamar yadda ya faɗi kan cewar akwai rashin iya shugabanci a ɓangaren APC ta ɓangaren shugaban ƙasa, yadda ya kafa misali. To, ni a gani na, a duk shugabannin da aka taɓa yi na siyasa a Najeriya, babu wanda ya ba dimokuraɗiyya 'yancinta kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya fi dimokuraɗiyya ta aikinta, ya saka wa kowane ɓangare ya ci gashin kansa ba tare da tsangwama ko takurawa ko cirewa ba. So a gurguje ne masa fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya, Allah tashe ku lafiya, Allah ya taimaka.
To, muna godiya Malam Usman daga jihar Kano. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan rage sautin akwatin talabijin din.
Amin, wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe. Da Umar Gombe da babban bako Kwamarat Mubarak, ina muku barka da rana.
To, muna godiya.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jata Gwandagwaro, don saboda ya wuce Honorable Abdul Fatah, Kwamarat ne.
Na'am, Kwamarat ne ko?
Idan ba ire-iren wasu da ake samu ba, ka san ba zan ɗan zo riƙa taɓa kana ko da yaushe ba.
Na'am.
To, ina tunanin kamar wasu ba 'yan kasuwa ba ne. Bari mu faɗi abin da Atiku ko da a albishir ko kuma a abubuwan da yake gudanarwa a gare su kaɗai ma ya isa. Ai duk wanda ya ce maka zai dawo da martabar kasuwa, ya inganta kasuwanci, to muddin ba zaune gari banza kake ba. Kai ko ma'aikacin gwamnati kake, za ka yi alfahari da kasuwancin da aka ce za a kawo a ƙasa. Kuma wai ba sha ci faɗi bane na APC. Kamar yanzu labarin, idan an baka labarin APC cewa ta yi aiki kaza, ko shugaban ƙasa ya yi aiki, ko gwamna na APC ya yi kaza, wallahi za ka rantse da Allah kamar aljanu ake wa. Dan mu ba mu gani abin. To in ba aljanu ake wa aikin gaba, in dai al'umma ake wa, mu dai ba mu san yadda ake aikin gaba. Kamar yanzu Abdul Fatah da kake tambayar kwamarat, ina tunanin yau ya kamata ka aji aikin jarida. Idan da kwamarat ya faɗi ɓangaren Dukku, ai kai sai ka faɗi ɓangaren me kake da suna wurin mana. To ya kamata a ce ka aji jarida, ci gaban da aka samu ka faɗe shi aka san haka. To babban bako ya tsaya ya ƙari gaskiya tsakanin shi da Allah, kuma ya yi mun gamsu 100% shugabanmu ne, shugabanmu ne, kuma mun yarda da shugabancin shi. Kamar yadda kake yake faɗa maka cewa kafin 11 na rana an gama kaza, wallahi Abdul Fatah, an gaya maka dalilin mu ne hukumar zaɓe da shugaba Muhammadu Buhari suke ta ɗaga zaɓe suna ta ba shirya ba. Ai haɗin da ake kaiwa, ai da ganga ake shirye da shi. Wallahi tallahi za mu masa mugu mugun kare mu da su ɗaga da kar su ɗaga, a shirye muke. Dalilin mu ne suke wannan abubuwan. Saboda haka shugaba na matasa Abdul Fatah.
Na'am.
Ka ba shi lamba na, ina so mu yi magana da shugabanmu na matasa. Ina mashi fata alkhairi, Ubangiji Allah mai da kwamar gida lafiya.
To amin, muna godiya Abakar Dan Hausa daga Kontagora a jihar Neja, kuma bako yana godiya da wannan karfafawan gwiwa din da kai masa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da shi Honorable, wato a ga dai wani kiran a cikin shirin kuma. Assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa. To kuna tare da Yusuf ne daga Niger State.
To Malam Yusuf, ka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka. Na'am. To muna tare da kai, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Na'am, to ina muku fatan alheri da gidan talabijin ɗin naku gaba ɗaya.
To muna godiya.
Yawa, sannan kuma ƙarin gwiwa da zai ma babban bakonmu shine da cewa insha Allah ta'ala jam'iyyar PDP gaba ɗaya insha Allah daga sama har ƙasa za mu yi ta sau da kafa insha Allah ta'ala. In Allah ya da duk wata jam'iyya wadda ta fito da ba a ta ba, za mu yi mata wankin babban bargo.
Na lalle kam.
In Allah ya so ya yarda.
Na'am, to muna godiya.
Saboda kai na muku fatan alheri, Allah ya taimaka, Allah ya kara ɗaukaka.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci. To wannan haka yake dai, gashi kuna ta shigowa kuma wato ana ta samun wato a abin da ya shafi wato a nau'i na matsalar sadarwa, amma dai ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da bayyana na kura'in da kuma tsokaci akan abin da muke tattauna da shi Honorable. To Honorable, barka ka da ji kiraye-kiraye guda uku da suka shigo, musamman shi a Usman daga jihar Kano. Ka da ji tambayan da ya maka, me za ka iya cewa?
To Malam Usman, ina gani kamar tambayar da kai ta farko kusance na amsa ta. Babu bukatan koma baya kan wannan tambayar.
Na'am.
Ta maganar rashin ba wa Atiku Abubakar dama da Obasanjo ya yi, da kuma lokacin da ya zo ya goya mashi baya kuma a shekarar 2019, da kuma dawowa da ya ƙara cewa baya goyon bayan shi a wannan shekara.
Na'am, afuwan, kafin mu ci gaba bari mu ga wani kira ya shigo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Amin alaikum Abdul Fatah, ɗaya abuwa.
Na'am.
Saboda kamar bayanin da babban bako ya na ɗan mantuwa. Wallahi ina ya tabbata maka yanzu ɗan takarar jam'iyyar APC Bago. To idan ya zo a gari yanzu, ka san a gari a siyasa ba yiwuwa wani bai ce ƙarya ba ne. To yanzu idan ina cikin gari ya ce ƙarya ne, sai ka ji an ce area commander na nema na. To a haka aka kama mutane. Yanzu haka ina tabbata maka mutanen da ke daure a wurin area commander a tsare babu hujja sun yi mutum 10. To haka ake siyasa, ba ku da jama'a, jama'a sun kare maku, kun ci mutuncin jama'a, to da ƙarya za a yi siyasa.
To me yasa za a ce wasu ƙarya suke yi?
To ai an yi ƙarya mana Abdul Fatah, yanzu ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ya kamata a ce mai ƙarya yake, kuma dalili saboda ya yi alƙawulla bai cika ba. In kai alƙawulla baka cika ba, to me ya kamata a gaya maka?
Ƙwarai da gaske. Ƙarya yake.
Ai shi ne kawai ran da ka dawo a ce ƙarya kake.
Ƙwarai.
Subhana.
To sai a kama mu a daure, ka je ka ji abin da muke fuskanta, kuma ba zai sa mu yi rauni ba. Yau ni da baka ji ni ba, gobe an kama ni, kuma in Allah ya yana dawa zan ci gaba da yi.
So muna godiya, Allah ya tsare, Allah sa a yi dai siyasa ba da gaba ba, ba tare da cin mutuncin juna ba, ba tare da tsangwama ko kuma hantaran juna ba. Siyasa dai ba da gaba ba, kowaye abin da ke ganin zai iya, ka riƙe dan takaranka, ku yi abin da kuke ganin za ku iya yi, saboda yau siyasan nan ana yin zaɓen nan shikenan ta riga ta kare, kuma za a zo a ci gaba da zama da juna. To babu amfanin a ji a ta gaba da juna, ana ta hantaran juna da dai makamantansu. Shirin siyasar mu a yau kenan. To Honorable, bari mu dawo gare ka.
To kamar yadda na fara bayani, ina ganin na amsa tambaya ta farko ta Malam Usman. Tambaya ta biyu da Malam Usman ya yi akan shi kan shi dan takara na me yayi wa al'umma a lokacin da ya samu dama a matsayin shi na mataimakin shugaban kasa.
Ya ba da misali da
Idan muka duba wannan lokaci, za mu ga cewa shi Alhaji Atiku Abubakar shi yake jagorantar economic team na da shugaba Obasanjo. Sannan kuma a wannan lokaci ya rufe ido ya tabbatar da cewa an kafa wannan ƙungiya ta Economic and Financial Crime Commission, da wannan hukuma ta Economic and Financial Crime Commission, EFCC. Ya rufe ido ya jajirce, tabbas sai da aka kaddamar da wannan ƙungiya. Sannan baya ga haka, a daidai wani lokaci ya tsaya tsayin daka ya ga cewa an kawo harkar telefon da kuma GSM a Najeriya, wanda shine aka kaddamar da kamfanonuka na wannan ci gaba a Najeriya a faɗin ƙasa baki ɗaya, wanda hakan ya sa An samu sauƙi wajen harkokin kasuwanci, musamman mutanenmu na arewa da ke cikin arewacin Najeriya, wanda ba su fahimci yadda za a yi amfani da waɗannan technologies ɗin ba, sun samu dama, sun samu access to waɗannan technologies ɗin, wanda ya bunƙasa harkar tattalin arziki a arewacin Najeriya, ya bunƙasa harkar kasuwanci a arewacin Najeriya. Sannan ka duba ga irin yadda ya buɗe ma'aikatu nashi na ƙashin kanshi, kamar misali makarantar da ya buɗe a jihar Adamawa, wanda yake employing kusan, in aka ce aka duba nan ba mutanen da Alhaji Atiku Abubakar yake employing a shi nashi a ƙashin kanshi a matsayin shi na independent, to ya fi wasu daga cikin jihohin ƙasar nan ma'aikata a ƙarƙashin shi, wanda suke ci a ƙarƙashin shi, suke sha a ƙarƙashin shi. To muna gani kamar wannan shine irin ci gaban da muke buri mu gani wajen shugabannin da suka samu dama, ba wanda za su sace kuɗin 'yan Najeriya su kai su ƙasashen waje su ɓoye kuma su ci gaba da biyan bukatun kansu da na iyalansu kaɗai ba.
Honorable, idan kai maganan cewar shi ɗan takara ya samar da shi wannan makaranta na Apti da ke can a jihar Adamawa da kuma shi wannan kamfanin ruwa na Faro, wanda ka yi maganan cewar ɗimbin al'umma suna cin abinci suna kuma sha, ba ka ganin cewar duka waɗannan ababe ababe ne wanda ya ɗan yi nisa da talakawan Najeriya?
To ina gani kamar in aka ce a labor akwai direct, akwai employment, akwai direct employment, akwai indirect employment. Mutumin da yake noma a ƙauye, sai ka zo ka buɗe makaranta a garin da yake noma, abincin da yake sarrafawa yake fitarwa zai samu inda zai shigar da shi, saboda me? An kawo ɗalibai da zo su buƙaci wannan abincin. Ma'aikatar Faro a wannan wurin, mutanen ƙauye wanda suke noma da kuma sauran harkokin kasuwanci, kasuwanci zai bunƙasa a wannan ɓangare nasu, saboda cewa mutane daga faɗin Najeriya ko faɗin arewacin Najeriya da dama suna zuwa su yi aiki a wannan waje, kuma a wannan waje za su siya abinci su ci, su sha ruwa, su yi biya bukatun iyalansu baki ɗaya.
Na'am, to ga wani kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, tare da fatan a ɗan rage sauti a kwan talabijin.
To barka da yau haka, ina jin ina sauraron tattaunawar ku daga nan jihar Yobe.
To muna godiya, wane ne sunan malamin?
Suna Malam Ahmad.
To Malam Ahmad, ina gudunmawar ka a cikin abin da muke tattaunawa?
Gudunmawa ta shine da babban bako yake maganar Atiku Abubakar, yana maganar kamfanonuwa a duka, ba wannan al'amura da ya na kashe kasa mun san su. To ba za ka zauna a gidan talabijin ko wannan kana faɗa mana cewa sannan shugaba Buhari da kake magana, shugaba ai shugaba da ya ba wa demokaradiyya yanci irin shugaba Buhari ba. Mutum ne.
Kaman me da me zaka ba da misali wanda masu kallo za su iya fahimta abin da kake faɗa?
Ka manta lokacin da ake zama a ce an cire su gwamnoni ba su isa su yi gaman kansu ba. Gwamna bai isa ya zo ya faɗa shugaban ƙasa matsalarsa ba sai a cire su. Shine za mu dawo dictatorship, mulkin soja a da ake, yanzu ne shugaba Buhari ya zo, sannan wannan ɓanna da aka yi shekara 16 ita ce zai ke gyarawa.
Na'am.
Ba zai yi a yi shekara 16 ana bata abu sannan ka gyara shi cikin
To lalle muna godiya sosai.
To shine babban bako ya wannan yana kiran shugaba Buhari mutum da bai iya mulki ba. A gaskiya ba na tunanin a wannan karo akwai mutumin da ya cancanci ya san mulkin Najeriya, ya san Najeriya, kuma ya ba wa wanda mun tabbata mu shugaba Buhari ya ce za mu jima musa, kuma mun sani za mu jima musa.
Na'am, to muna godiya da wannan gudumawa taka. Na'am, to honorable, mu koma kan maganan shi Malam Usman da kake ba da misalai da kuma tambayan da ne maka na batun maganan waɗannan ayyuka ɗin kafin mu zo ga wannan kira.
To wannan kenan akan abin da ya shafi ayyuka da aka da ya samar a wannan kamfanoni nashi. In aka zo maganan yanci da suke ta magana a kai cewa shugaba Buhari ya ba wa demokradiyya yanci, ina gani kamar ba wa demokradiyya yanci daban, sannan haɓakar da tattalin arziki wani abu ne shi ma na ƙashin kanshi, da kuma sa ido kan mutanen da ya bawa haƙoƙi, musamman ministoci da kuma DGs da MDs na parastatals. Wannan shine muke magana akan cewa shugaba Buhari ya yi failing woefully, wanda baya iya monitoring, sannan kuma baya iya ba da umarni a yi a waɗannan
Akan wannan gaba kake magana.
Akan waɗannan ma'aikatu nashi. To muna ganin cewa duk shugaban da ba zai iya tsayawa ya tsawatar kuma a yi abun da ya kamata a yi ba, To muna ganin cewa wannan ba shugaba ne wanda ƙasa kamar Najeriya take buƙata ba a daidai irin wannan lokaci da abubuwa da yawa suka taɓarɓare a wannan ƙasa tamu.
Na to wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da yadda tattauna namu take kasancewa. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira shigo, kina iya kira domin ku shigo cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayin da kuma tsokaci dangane da abin da muke tattaunawa. To ka dai ji cewar shugaban kasa Muhammadu Buhari, kamar yadda ka faro magana, kana magana cewar suna wani nake ganin cewar ai ba taɓa yin shugaba da ya ba da, wato ya bawa demokuraɗiyya. Ma'ana idan aka ce demokuraɗiyya, watakila da yawan mutane ma za su iya cewar demokuraɗiyyar nan kan me ake nufi da ita da dai makamantansu. Amma kafin na dawo gare ka, bari mu ɗauki wani a bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka. To da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana daga Sani ne daga Yola.
To Sani daga Yola, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To ina wa babban bako barka da shigowa wannan zaure ne albarka.
To yana amsawa.
To babban bako yana magana abun da shi Turakin Adamawa yake yi.
Na'am.
To a yau dai shi da yake magana da iya nuna mana ga abun da tsohon mataimakin shugaban kasa ya ma 'yan Adama wanda yau za su mora da sunan gwamnati ba, duka ma kansa yake ma.
To kamar me da menene yayi wa kansa a gwamnatance?
Faro da yake magana ai nashi ne.
Eh to To da gwamnatin aka yi?
Ba na jama'a ba. Shi amma nashi ne na kanshi.
Eh to amma wannan kuma ɓangaren kasuwanci ka shigo kenan. To muna dai biye da kai, muna sauraron ka.
Yawwa, to mu muna so ne ga mana mutane za su fito su ce ga abin da yawan mutane a je a zaɓe shi. To mu sai mu je mu zaɓe shi, amma kar su ce wai magana faru ko a ma ba dan talaka ko kwaje da yake yesu yesu.
Na'am.
Wanda mu za mu gani mu mora mu taba kuma mu san cewa ya mana.
To muna godiya.
Yawwa, da fatan za ta tashi lafiya.
To Allah ya sa.
Yawwa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, mun gode Allah. Wake bisa layi kuma daga ina yake kiran?
Kana magana da Adamu Yakubu Wara, Invest Local Government, Kebbi State.
To barka da shigowa, ina gudumar ka a cikin shirin?
Gudunmuwa na da yake dai gaskiya yanzu na bi shi shirin, ban saurari abin da kuka tattauna ba. Amma dai da Allah wani alfarma ɗaya nake nema to Allah, shi wannan da kai hira da shi jiya, DD director ɗin nan, dan Allah, dan girman Allah, ina son ka yi haƙuri ka taimaka ka haɗa ni da shi don Allah. Wannan shi ne numba na da za ka haɗa ni da shi.
To za mu yi ƙoƙari dai mu yi ƙoƙarin ganin haka ne idan mun samu dama insha Allah. To muna godiya. To wannan haka yake, siyasar mu a yau ne yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Gashi kuna ta kiraye-kiraye kuma ana ta samun tangarɗa na wato sadarwa, tare da fatan dai za ku kira domin bayyana na ra'ayin kafin mu karkare shirin namu. Assalamu alaikum warahmatullah. Lafiya kalau, wa ke bisa layi kuma daga ina?
Daga Yola ne.
To ina gudunmawar ka mutanen Yola?
Ni sunana Ibrahim ne daga Yola, Malam Ibrahim daga Yola.
To Malam Ibrahim, menene gudunmawar ka?
To mutta gudunmawa na shine kan wanda ya yi magana na.
Na'am.
Wato wannan maganan da wannan ya yi ɗazu a kan Atiku Abubakar ba haka ba ne.
To ya
Atiku Abubakar ya yi wannan faro, ya yi wannan kotu, ya yi wannan komai. Gaba ɗaya talakawa ne suke ci da
Na'am.
Eh, gaba ɗaya talakawa ne suke aiki a gurin. Ba wani ɗan mai kuɗi.
Na'am.
To kaga a nan da Atiku ya ci nasara.
To lalle fa. To muna godiya sosai Malam Ibrahim daga Yola. To a ga wani kiran ma a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ya alaikum assalam.
Na'am, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Eh, tuni daga Kaduna ne.
To mutanen Kaduna Triple, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Shiri da ni na so Atiku ne.
Oh to lalle fa kana so Atiku ne?
Eh.
To na'am, yayi.
Eh.
To muna godiya.
Yawa, to ni ma na gode fa, to Allah ya kai mu ranar lafiya.
To amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, barka dai. Da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Sa'ad ne daga Yola.
To, Malam Sa'ad, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, to, gudunmawa ta zai ce batun magana shi Turaki.
Na'am.
Yawa, gudunmawa na guda ɗaya ne, ni dan Yola ne. A dukkan Yola ne. To, ɗaya ne, yadda ake cewa Buhari bai yi ba, duk wanda ya ɗan arewa da zai ce Buhari bai ba ya yi, wallahi bai mara adalci ba.
To, wane ne ba cewa Buhari bai ba, karama kallawo?
Yawa, akwai wani bayani da na kusa da kai yayi bayani, in kuma in kai kafa. Eh, wai batun maganar tattalin arziki da
Sai an ɗan rage sautin akwatin talabijin da aka rama kallawo kafin.
Ko bai bari shugaban kasa zai sa.
Na'am.
To. Yawa, na biyu kuma batun maganar Turaki ne da Adamawa. Mu ne da masoyan Turaki. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Abinda muke magana, kowa zai magana da batun Turaki. Ba ya yi abu wannan na mallakin kansa ba, ya yi vice president 4 years, shi ne yake riƙe da ragamar ƙasar da kowa ya san. Babu da hanya ɗaya wanda yau federal government ta kawo mana a lokacin da ya 8 years ko kuma 4 years lokacin da yake controlling ragamar mulki. Babu da abu ɗaya wanda federal government a lokacin sai aka kawo. Jibrin Amin yana minista ya kawo mana Depot, ya kawo mana Modibbo Adama. Abubuwa ne dole ne mutane suna son su ga development a ƙasa. Shi ne muke magana, ba wai an ƙi shi ba, bai yi ba, sai dai wata kila yanzu Allah ya bashi zai tuna da baya. Shi ne duk mutane, yawancin mutane da ma suke zargarsa, ba wai komai ba ne. Bai kawo development wanda aka ce common man yana ganin sa yana ce komai. Sai da ya bar mulkin ya kuɗin Adamawa aka yi hanyar bypass gaba ki ɗaya da motoci ba su bi hanyar gari su ba a bi. Yanzu ne gwamnatin tarayya ta bayar ke. Let us be sincere with ourselves.
Na'am.
Komai ba ne, ba hatred ba ne. Muna tuna mana in Allah ya bashi ya zo ya yi mana abubuwa ne a state namu kamar inda other shugabanni in su yi suna wasu state nasu.
Na'am, to muna
Shi ne damuwar ku.
To, muna godiya sosai. To, muna godiya.
Thank you.
You're welcome, sir. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To, Lareno, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa amin alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Adamawa, kana magana da Babangida Abubakar.
To,
Kana magana da Babangida Abubakar.
To, Malam Babangida, menene gudumawarka a cikin shirin?
Eh, da farko dai zan fara fada, muna mika saƙon godiyanmu a gurin Atiku Abubakar.
To.
Don Atiku Abubakar ya mana mun gani. Kuma ina korafi da mutanen da suke faɗa wai Atiku Abubakar ya yi a Faro da sauransu wai don kansa. Ni tambayan da nake so yi, wai shin akwai manyan mutanen da suke aiki a Faro ne? Talakawa da yawa suna aiki a ƙarƙashin Atiku a Faro. Radio Gotel, TV Gotel, Faro, Rikagado da sauransu. Ai mu muna fatan Allah ya kawo mana kamar Atiku guda biyu ko uku a Adamawa, ai talauci ya wuce Adamawa insha Allah.
Na'am.
Daga ƙarshe fatan da nake wa Atiku, Allah ya bashi shugaban kasa, Allah ya sa kuma ya riƙe mu ya mana amfani kamar yadda yawa Adamawa State.
Na'am, to muna godiya sosai Malam Babangida daga jihar Adamawa a Yola. To muna godiya. A Honorable Kadeji, kiraye-kiraye da suka gabata wanda kuma gashi lokaci na ta hararo mu, kuma ga kiraye-kiraye, bari mu baka minti 2, me za ka iya cewa?
To idan ka duba irin kiraye-kirayen da suke shigowa, za ka ga cewa mafi yawan mutanen da suke kira suna kira ne saboda su nuna goyon bayan su ga ɗan takara na Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan zaɓe da muka tunkara. Ina gani kamar wannan ba komai ba ne illa alama na nasara. Kuma in ka duba iya irin tsokacin da mutane suke kawowa, lallai dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. A ciki akwai wanda za su ba da tsokaci na wani abu da suke ganin cewa ya kamata a ce lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa bai yi shi ba.
A jiharsa ta Adamawa ko a faɗin arewacin Najeriya ko ma a Najeriya baki ɗaya. Wannan dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Amma in muna maganan ƙwarewa ne da fita da kuma fahimtar yanayin bambance-bambancen a yarurruka da ƙabilu da kuma yankuna a Najeriya, to babu kaman Atiku Abubakar a cikin waɗannan 'yan takara na wannan zaɓe da muka tunkara. Don haka ina ƙara kira ga al'umma da su fito kwansu da warkwatansu su goya wa ɗan takararmu baya a wannan zaɓe da muka tunkara, kuma su bashi ƙuri'ansu saboda su cire su shiga cikin al'umman da su cire wa wannan ƙasa tamu Najeriya kitse a wuta a wannan zaɓe da ko kuma bayan wannan zaɓe da muke.
To honorable, menene saƙonka na ƙarshe a cikin kalamai guda biyu?
To saƙona shine ga matasa wanda su ne kusan waɗanda nake wakilta a matsayina na wakilin matasan Dukku. Ina gani yana da kyau matasa su hankalta, musamman a irin wannan lokaci. Matasa su hankalta su gane cewa duk inda siyasa ta kai ta kawo, akwai bayan siyasa. Idan aka ce an yi siyasa shekara ɗaya, shekara 3 duka zai zama ba siyasa za a yi ba, za a yi shugabanci ne. Sannan kuma mu'amala za a koma a ƙara gina mu'amala. So ya zama cewa kada siyasa ta shiga tsakanin matasa ta zama ita ne sanadiyan gaba ko ƙiyayya tsakanin matasa. Sannan kuma ya zama cewa an yi amfani da wannan siyasa saboda a ƙara fahimtar ra'ayoyin juna, saboda a ƙara tattauna matsalolin al'umma, saboda a nema wa al'umma 'yancinsu. Sannan ina ƙara kira ga matasa da kamar yadda suke goyawa iyayen gidansu baya a wannan kafin lokacin zaɓe, ina ƙara kira ga matasa a kowane yanki a faɗin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, da matasa su fito bayan ɗan takararsu ya ci zaɓe su kuma ƙalubalance shi ya cika wa al'umma talakawa alƙawuran da ya yi musu lokacin yaƙin neman zaɓe. Wannan shine zai ba wa matasa daraja da kima a idon al'umma. Wannan kuma shine zai ba wa matasa bakin gobe su su fito neman mulki na ganin cewa sun cika wa mutane al'umma alƙawuran da suka saka shugabansu ya yi a baya.
Na to muna godiya honorable. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen da shirin kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa honorable wato Mubarak Mijin Yawa, wanda yake tsohon shugaban majalisar wato a matasa ne na ƙasa gabaki ɗaya, kuma wakilin matasan wato Dukku a jihar Gombe da dai makamantansu. To da haka kuma za mu ce muku mutara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.